Alaikum wa rahmatullah. Yan uwa, barkanmu da warhaka. A yau za mu yi bayani kan yadda za ka haɗa ma website ɗinka ko kuma wani blog ko ma ba naka ba, ko YouTube channel naka ko na wani, ko wani wanda dai duk wani website da ka sani, ko na kamfanin jarida ne, ko na wani kamfanin abin nan labarai, ko na ma ko na YouTube channel ne, ko ma menene dai, za ka iya haɗa mashi application in dai da link ake browsing ɗinsa. So wannan application ɗin da za ka iya yi kuma za ka iya sanya mashi talla ba tare da ka yi wani subscription irin na Andromo wanda sai ka biya wajen kuɗi, kamar yanzu ma misali da suka ƙara mai kuɗi kusan 20,000 da wani abu za ka biya ka yi subscription don ka yi abin nan, don ka yi application na tsawon wata ɗaya. So wannan komai an yi mashi, application ne wanda komai an sanya mashi, komai akwai. Yana da ads, za ka iya sanya masa talla na AdMob account naka, za ka maka iya sanya mashi talla na Facebook Audience Network idan kana da account da su. To wannan kenan application ɗin. Features ɗin shi ga shi, ga yadda yake. Application ne wanda kamar yadda ake gani, da farko wannan shine ake ce ma splash screen. Bayan splash screen ɗin ya buɗe, za ku ga banner ads ta hau su. Ita wannan ads ɗin za ka sanya ad unit ɗinka ne kawai, ta yadda duk lokacin da ta fito, to abin da ake samu, canjin da ake samu, za su dinga shiga cikin account ɗinka ne. So bayan nan idan ka haɗa application ɗin, idan ka yi misali sai ka yi ka shiga cikin ɗaya daga cikin labaran website ɗin da ka yi ma application ɗin, idan ka taɓa back zai nuna maka interstitial ads. Interstitial ads ita ce ads nan da ke cika page kamar yadda ake gani. Gashi, sai kai cancelling ɗinta, sai ka abin nan haka. Kuma idan misali kana buƙatan komawa inda ka baro, wato labarin da ka buɗe ba ka manta ba ka gama karanta shi ba, mistakenly ka latsa back, to kana iya latsa forward, zai kai ka wajen labarin. Still dai zai nuna maka interstitial ads. So su waɗannan buttons ɗin guda biyu da ke ƙasa, forward da backward ɗin nan, dukkan su duk lokacin da aka taɓa su suna nuna interstitial ads. Bayan nan kuma duk lokacin da aka ɗauki wanda mai user ɗinka wanda ke amfani da application ɗin, duk lokacin da ya shafe minti 7 yana amfani da application ɗin, to kuma rewarded video ads za ta yi applying, za ta fito. Ita kuma ita ce ads mafi tsada a duk harkan AdMob, saboda kusan ma ta fi video ads na YouTube tsada. Application ɗin kamar yadda ake gani yana da sidebar, ga home wanda zai maida ka home in ka taba, sannan kuma gudan privacy policy, idan ka taba zai kai ka privacy policy page naka. If you like, kana iya cire shi daga privacy policy, ko ka sanya Facebook link naka sai ka cire privacy policy din ka sanya mashi suna Facebook, ko kuma about us, sai ka rubuta dai something dai like that, duk abin da kake so. Za mu yi bayanin yadda za ka yi editing din shi a nan gaba. So in kana son kuma sharing na application din, sai ka taba share. In kuma kana so ka yi exiting, sai ka yi exiting. So a taƙaice wannan application din an yi shi ne a shafin Kodular, wanda kyauta ne su application da su. Sai dai application din shi AIA file ne, ko kuma in ce source code ne na application din, wanda ba kyauta ba ne, dole sai ka saya, amma dai babu tsada, ₦200 ce kadai za ka sayi shi wannan application din, amma ka maida shi naka. Da farko idan za ka saya, za ka shiga browser ɗinka. In ka buɗe browser naka, za ka tafi a AIA Bila. Zan sa abin nan ɗin, zan sanya link ɗin a description na wannan bidiyo ɗin. Gashi AIA Bila. Idan ka shiga AIA Bila, so ga AIA Bila ɗinka ya buɗe. Idan ya buɗe, sai ka shigo, sai ka duba, gashi website app, sai ka sa view specs. Idan ka shiga view specs, za ka ga bayani, cikakken bayani akan application ɗin tare da screenshot na application ɗin, sannan kuma da bayan screenshot da farashin application ɗin, source code ɗin. Sai ka sanya download, wato kana so ka sa download, ka yi downloading. Kamar yadda aka gani, price ɗin 200 ne. So a nan za ka rubuta sunanka. Bayan ka rubuta sunanka, Ka sa namban waya, ka sa email naka. A nan wajen za ka sa 200 a 200 ɗin nan, dama haka ne kuɗin. Sai ka sa pay now. Idan ka sa pay now, zai kai ka inda za ka biya da katin wayarka. Idan kai ɗan Najeriya ne ko ma kai ba ɗan Najeriya ba ne, za ka iya saye da katin wayarka. Idan kuma ya kasance ba da katin waya, kai cikin Najeriya kake, baka da buƙatar yin amfani da katin ka na ATM, sai ka taɓa wannan, sai ka yi amfani da bankinka. A nan za ka zaɓi bankinka. A nan sai ɗan Najeriya zai yi wannan. Za ka zaɓi bankinka. Iya waɗannan bankunan su kaɗai ne ake supporting. Idan ba su ba, ba za ka iya amfani da wani bankin ba. Ko kuma kana iya transfer ɗin kuɗin. Wannan sabon tsari ne suka ƙirƙiro. Shi ma za ka iya transfer ɗin kuɗin to wannan account number ɗin. Idan ka yi, sai ka taɓa wannan "I've sent the money" ɗin. Kana taɓa "I've sent the money", zai amfani zai verifying, zai kai ka inda za ka yi downloading na shi wannan application ɗin. Sai kuma za ka iya amfani da USSD ta hanyar amfani da irin 737 na Guaranty Trust Bank ko 919 na UBA ko 822 na Sterling ko 966 na Zenith Bank. To wannan kenan. Bayan ka gama sayan application ɗin, ka yi downloading ɗin shi, sai ka koma cikin file manager naka idan da waya ne. In kuma da kwamfuta ne, sai ka shiga cikin files ɗinka. Idan ka shiga, za ka gan shi haka da suna pro dash web, pro dash web. Ba za ka ga wannan one ɗin ba. So a nan sai ka editing ɗin shi. Tashin farko ka sanya mashi sunan application ɗin da kake so ka haɗa mashi. A ba a spacing. In ta kama dole sai ka yi space, to sai ka sanya shi wannan dash ɗin, amma kar kai spacing wajen yin suna. In ba haka ba, ko ka yi uploading a site ɗin Kodular, to ba zai hau ba. So gashi mun sanya Sirrin Waya. Bari ma in ƙara da one, maybe ina da wani application ɗin wanda yake da wannan sunan. Kuma idan akwai wani application mai irin wannan sunan, to su ba za su yi accepting application ɗin ba, za su yi accepting shi wannan source code ɗin nawa ba. So gashi na yi editing, na sanya mashi Sirrin Waya. Sai in koma browser ɗina, sai in shiga creator.kodular.io. Idan na shiga creator.kodular.io, sai in taba import project, wato ina so in shigo da source code na wani application. So sai in sa choose. Idan ina amfani da waya, zai buɗe man file nawa, yes, file manager nawa. Sai in ɗauko application ɗin, sai in ɗauko source ɗin. Idan kuma kana amfani da kwamfuta ne, shi ma zai kai ka dai cikin files ɗinka. Sai ka duba cikin wani folder ne kai. A cikin downloads ɗinka za ya kama, ko kuma depending on yadda kai setting abu. So sai ka zo sai ka nemo shi. Kamar ni, bari in yi searching ɗin shi ma kawai. Ga shi, Sirrin Waya 1 AIA. Dama extension ɗin shi AIA ne, shi yasa ake ce mashi AIA file. So sai in sa open. Ga shi na shigo da shi. Yanzu abin da zan yi, sai in yi importing. Idan na yi importing, within a short period of time zai yi loading, zai yi importing, zai nuna man shi a nan jerin applications ɗin da aka riga ya aka yi creating da shi a shafin. So bari in jira shi ya gama loading. So ga shi application din yayi, a source code din yayi uploading kamar yadda ni. Ga shi House Leaks. Wannan shine bango na farko ɗin nan da muka gani a can baya. Saboda haka yanzu za mu cire shi, za mu cire wannan, sai mu sanya na shi site din da muke so mu amfani da shi. Dama already mun yi creating hotuna guda uku, hotuna kwara uku ne gare shi. Na ɗaya shine icon, na biyu kuma icon, bari mu koma can. Na ɗaya, to ga wannan Rewarded Video Ads din mu ta yi apply, ta fita. So anan wannan shine icon din application din. Saboda haka ya kasance muna da icon already. Bayan mun mallaki icon, sai kuma shi wancan welcome screen din wannan, shi kuma sai kuma wannan na sidebar, shine na sidebar, ko kuma ce header na abin nan, sidebar namu. So shi ma sai mun kasance muna da shi already, mun yi creating din shi. Muna iya amfani da Pixel Lab wajen designing din duk waɗannan abubuwan. Wannan din ma an yi su ne da Pixel Lab. So bayan nan sai ka shiga yadda ya buɗe maka ɗin nan, sai ka komo nan wajen, sai ka taɓa assets. Idan ka shiga assets, sai ka duba a nan ciki hoto na farko ɗin nan, wannan mai wanda ya buɗe mana ɗin nan, sunan shi splash. Saboda haka gashi, in ka ga dama kana iya view ɗin shi, an kuma baka da buƙata kawai sai ka bar shi. In ka ga dama kana iya goge shi, tunda za ka sanyo wani ne, sai ka goge shi. Sai kuma ka koma abin nan ɗinka, Icon shi ma, tun da kana ce za ka yi amfani da wani sabo ne, shi ma sai ka cire wanda ka tarar. Bayan ka cire shi, ga shi mun samface shi, shi ma mun goge icon ɗin. So yanzu abin da ya rage, dama icon ɗinmu kuma shine dama muka yi applying a matsayin header image namu. So yanzu sai mu uploading. Kaga wannan har ya ɓace. Saboda haka yanzu abin da ya rage, sai mu uploading pictures ɗin da muka yin wanda za mu replacing ɗin hotunan shi wannan application ɗin da su. Saboda haka yanzu sai mu shiga wannan, tunda mun ce suna application ɗin mu Sirrin Waya, sai mu uploading waɗannan hotuna ɗin, sai mu uploading ɗin su kamar yadda muke gani. Gashi, sai mu ɗoro wannan, shine splash ɗinmu, gashi yana hawa. So gashi mun ɗora splash. Sai mu sake uploading wanda za mu yi amfani da shi a matsayin icon. Wannan shine icon na application namu. Sai mu sake uploading the other wanda za mu yi amfani da shi a matsayin sidebar menu namu, sai mu sanya. So bayan mun gama sanyawa, yanzu ga za mu ga duk sun shigo. So sai mu cancelling na ita asset namu, sai mu tafi nan wajen, sai mu duba daga ƙasa, za mu ga screen background a nan wajen, a background image, sai mu sa side, sai mu sanya splash new, hoton da muka shigo da shi kenan. So kun ga yanzu ka ya zama Sirrin Waya. Mun cire wancan na Hausa Leaks din, mun sanya na sirrinwaya.com.ng. So abu na biyu, sai mu zo sai mu ce icon. Kasan shi muka duba, za mu ga an rubuta icon. So sai mu taba, sai mu sanya, sai mu zaɓi icon, hoton da muka ɗoro a matsayin icon ɗinmu, wanda zai zama shine icon namu. Sai hoto na gaba, ko kuma in ce shi ma na ƙarshe ma, hoto na ƙarshe shine hoton sidebar. Shi kuma sidebar ba a nan za mu sanya shi ba, sai mun shiga screen na biyu. Saboda haka sai mu zo nan wajen, za mu ga screen 1, sai mu taɓa shi. Drop down menu ne, sai mu ga ya koma screen 2, sai mu taɓa screen 2 ɗin. Bayan mun taɓa screen 2 ɗin, a nan wajen sai mu shiga side, sai mu shiga advanced option, sai mu taɓo sidebar, tunda ita ce muke so mu canza mu hoto. Saboda haka ga sidebar, ko kuma ce side menu layout, sai mu taɓa shi. So tunda mun taɓa shi, yanzu header picture ɗin, ko kuma a header background image, sai mu zaɓo wannan wanda muka yi niyyar mai amfani da shi, sai mu sanya. Gashi mun sanya. To the next thing da za mu yi, sai mu koma mu taɓa screen 2 ɗin nan, gashi daga sama. Idan muka taɓa, idan da waya kake amfani, ba za ka ga wannan waya ɗin ba kamar yadda kake ganin ta yanzu a tsakiya, amma dai duka views ɗin da ɗaya ne. Saboda haka sai ka shiga, sai ka taɓa screen 1. A nan sai ka zo inda aka rubuta Hausa Leaks ɗin nan, tunda kai ai ba Hausa Leaks sunan application ɗin da kake so kai ba. So yanzu sai ka zo sai ka cire shi, ka sanya mashi sunan da kake so, shine Sirrin, let's say, Waya. So gashi mun sanya ma application ɗin mu suna Sirrin Waya. So abu na biyu, sai mu zo sai mu taɓa wannan web viewer ɗin. Nan ne aikin yake. A nan ne za mu rubuta sunan address ɗin da muke so ya dinga linking ɗinmu, ya dinga kai mu. Saboda haka sai mu taɓa wannan, sai mu sanya sunan address ɗin da muke so. Kamar yadda ake gani, gashi mun rubuta sunan address, mun yi replacing ɗin shi. Saboda haka yanzu wannan shine address ɗinmu, kuma idan mun shiga shi zai kai mu, ko zai kai mu a wannan website ɗin ne. Yanzu nan kuma gashi mun canza. Sai dai kuma wancan dama su abin nan Hausa Leaks a kalan website ɗin green ne. To mu kuma kila ba mu buƙatan green, saboda haka wannan shi kuma red da black ne. Saboda haka sai mu koma screen 1, daga can ne za mu ɗebo ta. Da muka koma screen 1, a nan za mu zaɓi color ɗinmu ta sidebar, ta abin nan, a wannan green ɗin, ga ta green. Sai mu zo primary color, a nan sai mu sanya color ɗin da muke so. Tunda ja muke so ko kuma mai bi baki, sai mu ɗauta, ga jan color nan wajen. Sai dai mu zaɓi kalan yadda muke son shi. Ga shi, ita ce jan kala, sai mu sa ita ce kala ɗinmu.
So wannan kenan. To a nan wajen masu ma waɗannan icons ɗin na ƙasa, waɗannan tsanwayen, in muna da buƙata muna iya canza su. Su ma muna iya mai da kowannen su ya koma red, ja, kamar yadda muka mai da wancan. So text color za mu shiga, sai mu zaɓi wannan ja, sai mu setting, sai mu ɗauki wannan back ɗin, shi ma text color ɗin shi sai mu maida shi ja. Haka kuma shi ma wannan ɗin ɗayan sai mu maida shi ja shi ma, kamar yadda muka yi sauran yan uwan shi. So bayan mun duka mun maida su ja, yanzu mun maida su jan kala. Yanzu abin da ya rage mana, za mu sanya talla ne. Saboda haka sai mu shiga AdMob banner. AdMob banner ita ce wannan ads ɗin wanda ke fitowa a ƙasan waya. Sai mu taɓa ta. Ya taɓa ta, za mu ga ad units. Dama already mun yi generating na ad units ɗinmu. Saboda haka sai mu cire wannan ad units ɗin, sai mu sanya waɗanda muke so. So gashi mun cire ta, sai mu pasting na waɗanda muke bukata. So gashi mun sa sabo. So a nan wajen wannan test mode din sai mu cire shi. In ba haka ba zai nuna mana test mode ne. In kuma yana nuna mana test mode, to ba za a biya mu ko sisi ba, saboda na kyauta ne shi, kamar wanda muka gani a baya. Saboda haka sai mun cire wannan test mode din, sannan ne zai nuna real ads. Amma ka tabbatar cewa idan ka cire test mode, to ba za ka jaraba a cikin wayar ka ba, sai dai a cikin wata waya. Saboda haka sai mu cire test mode. Amma tunda mu still za mu jarabawa ne, ba za mu cire test mode ba. So yanzu mun gama da banner, sai mu lallaba a interstitial. Interstitial ita ce ta abin nan, ta mai rufe peji din nan. Ita ma sai mu cire ta, sai mu pasting wadda muke so. Ga ta mun yi pasting. Sai mu zo ƙasa, sai mu cire wannan test mode din. Kar mu manta a cire test mode. So bayan mun cire test mode, sai mu gangara ga AdMob rewarded video. Ita ma a nan wajen sai mu cire mata test mode, sai mu replacing din waɗannan ad units din da ad units din mu waɗanda muke so. So bayan mun canza su, yanzu abu ɗaya ya rage mana, abu biyu ya rage mana. Yanzu duk mun canza waɗannan, sai mu zo wajen canza a rage mata time. Na ce minti 7 take yi. Abin da yasa na sanya ta minti 7, idan Google suka gane ka tafka ma application talla da yawa, to su kansu suna sheke application ɗin ko kuma su yi disabling sanya talla a cikin application ɗin. Saboda haka kada ka cika talla. Don haka sai na sanya shi kawai yana gwadawa iya minti, iya sai minti 7. Amma idan kana ga kamar ya ma tsawo, ko kuma kai kana ga ya ma yi ma kusa kusa, kana so ka ƙara, sai ka taho ƙasa. Idan ka yi ƙasa ɗin nan, ga clock nan, sai ka clock, saboda an yi clocking ɗin shi ne after 7 minutes ya displaying ads. So sai ka zo sai ka canza ta. Wannan 400,000, 420,000 ɗin da kake gani, shi yana amfani da millisecond ne. Abinda ake ce ma millisecond shine wani shi ma kamar yadda minti yake da awa da wannan shi, akwai millisecond. Ba mu cika sanin shi bane, amma su anan da millisecond suke amfani. Millisecond, duk cikin sakan ɗaya ana samun millisecond 1000. Saboda haka sai ka lissafa, ko kuma kai googling. Kana so ka maida shi minti 10, kawai sai kai googling ka sa 10 minutes to millisecond, ko kuma yes, 10 minutes, 10 minutes to millisecond. Abin da ya baka result kawai sai kai copy, sai kai pasting anan, ko kuma 5 minutes to milliseconds, ko kuma ka sa calculator ka sa 1000, ka dividing din seconds din into 1000, au kai times na seconds din into, multiplying seconds din into 1000. To wannan kenan. So bayan ka yi wannan, mun manta ba mu canza sunan shi ainihin application din ba, saboda wancan sunan da muka sanya a baya sunan source code ne, ba sunan application ba. Saboda haka dole sai mun kuma screen 1. Shi kuma screen 1 shi ke ɗauke da suna na application. Idan muka gangaro a nan wajen app name, za mu ga still bai canza ba, yana nan Hausa Leaks din shi. Saboda haka sai mu maida shi Sirrin Waya. Gashi mun sanya. So yanzu mun gama editing na application ɗinmu, sai mu sa export. Da muka sa export, ba mu option guda biyu. So anan sai mu sanya save APK to my computer. Ko da waya kake amfani da ita, yes, ka sanya save APK to my computer. Ai wayan kama computer ce. So idan ka sanya, zai maka saving APK din application din a cikin inda kake saving na downloading. Ya danganta ga inda kai save. In kamar waya ce, dama automatically a cikin download take tarawa. Idan computer ce, kana da ikon ka customizing, ka sanya wata folder ta dinga amfani au ta dinga receiving downloads naka. So yanzu bayan ya gama, gashi ya rubuta maka "Your APK is ready", wato cewa application ɗinka is normal, babu kuskure a ciki. Gashi har adadin, gashi idan ku lura, gashi ya fara downloading, duka 7.9 MB ne.
So let's wait ya gama downloading, sai mu installing mu ga abin da muka yi. So ga application ɗinmu ya gama downloading. So next abin da za mu yi, sai mu koma abin nan ɗinmu, sai mu shiga, tunda muna da application ɗin dama already a cikin waya. So yanzu abin da za mu yi, sai mu exiting, sai mu uninstalling ɗinsa, sai mun cire shi, sannan sai mu yi, saboda application guda biyu ba za su shigo iri ɗaya ba a lokaci ɗaya cikin waya ɗaya. So sai mu cire shi. Gashi yanzu mun cire, mun yi uninstalling ɗin wannan. So yanzu za mu yi installing ɗin wannan, sai mu ga yadda ya kama mana. So kamar yadda ake gani, ga application ɗinmu ya yi installing, kuma shi icon ɗin da muka sanya ya fito a matsayin icon ɗin da muka yi setting. So za mu yi launching, ga shi hoton mu na farko ɗin nan ya canza. So yanzu zai buɗe mana main screen. Wannan shine splash screen kamar yadda na faɗa. Ga banner ɗinmu har ta yi loading, sannan kuma ga website ɗinmu har ya buɗe. So bayan website ɗinmu ya buɗe, sai mu duba sidebar menu ɗinmu, ga ta ita ma ta buɗe, ko kuma in ce hoton da muka sa muka yi setting shine ya fita ba wani ba. So bayan nan sai mu jaraba, sai mu buɗe, maybe sai mu buɗe wani daga cikin rubuce-rubucen da ke ciki, sai mu duba. Gashi mun gani, sai mu taɓa back mu gani shin wannan interstitial area ɗin za ta yi loading ko kuwa ba za ta yi ba. So gashi mun yi back, gashi kuma za ta yi loading kamar yadda muka yi setting ɗinta. So gashi ta yi loading. Sai kuma mu yi forward ɗin ita ma mu gani shin za ta yi mana loading ɗin ko ba za ta yi ba. Shi ma za ta yi kamar yadda muka yi setting ɗinta. Gashi ma ta yi ɗin, sai mu cancelling. Bayan an yi cancelling, muna buƙatar komawa home. Da muka taɓa home, so zai maida mu abin nan ɗinmu, zai maida mu home na application namu. So idan kana buƙatan kuma hita daga application ɗin, za ka taɓa back na wayarka. Idan ka taɓa back na wayarka, zai baka options, yes or no, wato did you want to exit, kana so ka fita ne? Sai ka sanya no idan baka buƙatan fita, in kuma kana son ka fita ne sai ka sa yes. To yan uwa, wannan kenan a taƙaice. Sai kuma wani lokaci na gaba za a ga mu ɗauke da wani application ɗin. Thank you very much and have a nice day.